Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Tantiriya a gidan yari kashi na 9. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, ga mu ɗauke da cigaban wannan labarin naku wanda Asma Baffa ta wallafa. Yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Masu sauraro, sai ku biyo mu. Momi tana an kashe min masoyi, ta shiga motar 'yan sanda aka tafi da su. Sai 'yan uwa a gidan suna zaman makoki, aka masa sutura aka kai shi makwancinsa. Aka ci gaba da zaman makoki, wayoyin Asharaf Spark sun ƙi samuwa. Dama haka yake, ya tafi waje ba zai kira kowa ba. Da yawa ko namba ɗinsa ta Najeriya wasu ba su da ita, ko ka kira ma sai ya ga dama zai ɗauka. Sai Kamal aka sanarwa ya sanar masa, ya ce shi ma bai kira shi ba. Dadi ya ce, to idan ya neme ka, ka faɗa masa tunda shi ba shi da hankali. Da ke da yawansu sojoji ne, wasunsu duk ba su wani ji abin sosai ba, sun saba ganin mutuwa da kisa da cases daban-daban. Bayan kwana 3 ana bincike, amma Naila ba za ta fita ba sam. Gaba ɗayansu kes ɗin kotu aka miƙa su, amma Momi sai da ta yi kutun-kutun aka mai da ƙarar kotun Kano, sai kuɗi take kashewa. Lalle a yi sauri a yanke hukunci kar bincike ya yi tsanani a gano ta. Sanda aka sanarwa da Muhsin me ke faruwa, hankalinsu ya tashi matuƙa, ba kamar Muhsin da suke shiri da Naila, ya fi kowa shiga wani hali, sai abbansu shi ma ya damu sosai. Umma kuwa bala'i ta hauyi ta ce, ‘'yar iskar yarinya ce ba ta jin magana, taurin kai da ƙetare magana ta shi ya jefa Naila a wannan halin. Na yi imani ko kafara ba zan yi ba, ƙin jin magana ta da Naila ke yi shi ya jawo mata, sai da na ce kar ta siyar da maganin nan, ba na so, ba da yawuna ba, amma jarabar taurin kai da jahilci da hauka shi ne ya ja mata. Ai gashi nan hukuncin kisa za a yanke mata. Allah ya sa ba ita kaɗai na haifa ba. Nayi nayi ta yi aure, ga ta da masoya ta ƙi ji, ai gashi nan. Kuma wallahi babu mai zuwa kai mata ziyara a nan gidan, sai ta ji jiki a gidan yari. Abba ya ce, ko ma menene ke kika jawo, ke kika tura ta. To na tura ta, ba za ka je ko kotun ba wallahi. An ce an kawo shari'ar Kano, to ba za ka je ba. Ni ma ba za ni ba, kai duk gidan nan. Hidaya ta ce, haba Umma, ke kika haife ta fa, don Allah ki yi haƙuri, sharri aka mata wallahi, ba za ta iya kashe wani ba. Shi ma ƙaninsa ya ce, wallahi sista ba za ta yi ba, ni dai ina tausayinta. Ƙanwarsu ta ƙarshe ita ma ta ce, ni ma haka bana bayan Umma. Umma da bala'i ta ce, to na ga wanda zai je kotu ko an yanke hukunci, na ga mai zuwa ziyara gidan yari. Hidaya ta ce, ni dai an ce soyayyar uwa da yaranta daban ne, amma ke Umma taki ba haka ba ne. Umma jaka ta ɗauka ta fice, an rasa inda take zuwa tun da cikin ya ɗan ƙara girma. Umma kullum sai ta fita ta dawo, ko ina take zuwa oho. Kuma idan za ta dawo sai a ganta da fara'a, ashe warin gardi take shaƙowa ko warin taba sigari. Muhsin kan baya iya bacci saboda halin da Naila ke ciki. Kullum a cikin damuwa yake, gashi su ba masu kuɗi ba ne sai rufin asiri. Ita kuwa Hanan matarsa ta takura masa, ita baya mata soyayya, baya kulawa da ita sai tunanin ƙanwarsa. Ba shi da lokacin faɗa da ita, sai dai addu'a yake faman yi Allah ya fitar da Naila. Gashi Umma ta hana kowa zuwa kotu har sai da alƙali ya buƙaci ganin iyayen Naila. Sannan ala dole yau za a yi zama na biyu a kotu, shine Umma, Abba da Muhsin suka halarci kotu. Ana jiran su ana cewa za su shigo, aka yi musu yiwu, dangin Momi da na mamaci mijin Momi suka zuba musu ido. Ga sojoji a kotu da kaki duk a layin Momi suke. Tun a nan Muhsin a ransa ya ce, Nailansa ba za ta kuɓuta ba, dole ta yi prison, sai dai ko nan gaba Allah ya yi ikonsa. Naila tana tsaye a cikin inda wanda ake tambaya ke tsayawa, ta kalli Umma suka haɗa ido. Umma kuka ya taho mata, ta yi sauri ta ɗauke kanta, saboda uwa ai dole uwa ce. Abba kuwa tuni yana ta sharɓar kukansa, dama kaɗan yake jira. Muhsin ne ya kalli Naila, tana nan da riga da wandonta na maza. Suka ga ta koma namiji ko hular babu a kanta, an cire a inda take tsare. Dama ta ɗagwas ta faɗa musu komai, ta ce su rufa mata asiri, kar kotu ta sake ganowa mace ce ta shigar maza, Naila ba za ta tsira ba, za a ce lallai don ta yi kisan ne ya sa ta yi shigar maza. Naila Muhsin ta kalla, idan ta yi ciko da ƙwalla, ta shanye kukanta, sai hannu da ta ɗago wa Muhsin tana murmushin ƙarfin hali.
An hana magana ba dalili, amma sai ji aka yi ta ce, "Yaya, sandata ita ce gadonka, tana gidan munafukar nan wacce ta yi min shari." Magana alƙali ya yi ko kula shi ba ta yi ba, ta ce, "Yaya, ka tabbatar ka ɗauko sandan nan, tana ɗakin da aka bani, ka riƙe ka dinga tunawa da ni kafin na dawo. Abba, ka daina kuka, zan dawo fa insha Allahu very soon. Ana yanke ɗaurin rai da rai, ban da ni ban aikata ba, Allah zai fitar da ni, ko ba da sanadin kowa ba, ka rubuta ka ajiye kamar na fito, ku daina wani damuwa, ni jajirtaccen namiji ne. Zuciyata da ƙarfinta zan iya da gidan yari, ko sojoji ne a ciki fitowa zan yi, bare wasu gandirobobi. Ni Jamilu na faɗa musu ko ta yaya sai na fito, ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu." Ta kalli alƙali ta ƙarasa da gwalo. Naila tana masifa a kotu, ko alƙali shiru yayi yana kallon wani abun ma dariya Jamilu yake bashi. Sai ya gan shi kamar mace in yana wani abu. Ta kalli Simi Sam da sauran matasan kyawawa kamar su suka yi kansu ga kuɗi. Ƙartan banza ƙartan wofi, kun yi kun yi kyawun banza banza. Sojan ku bai da amfani tunda ba ku da CCTV. Ba ku iya kama mai laifi a family ɗinku, kun yi asara. Kuma wallahi idan na fito a kanku zan dira. Duk sai na fanshe wahalata ta gidan yari. Haka kawai ko uwata ba na yi wa aiki za ku sa ni bautar iska a gidan yari. Ta nuna Momi ta ce, "Kanki kika cuta. Na ji ana ta zancen wani ɗan iskan ɗanki a nan wai Asharaf. Faɗa masa saƙona kafin na fito ya saurari zuwa na gare shi. Har ta kansa zan bi, gwara da na jikin fusonsa za ku ga tsiya." Naila ba ta san Spark ake cewa Asharaf ba, ba ta ji an ce Spark ba, gashi baya ƙasar ma, amma ta ɗauki karan tsana ta ɗora masa, ta ce a kansa za ta huce. Mutane suna ta ƙunshe dariyarsu, alƙali kuwa sai da ya dara a wajen, saboda ba wata hujja, Naila ba ta da hujja, ya so ya kuɓutar da Jamilu, amma rashin hujja shine sannan ya ji kuɗi ta wajen Momi ta antaya masa kuɗaɗe. Kuma ba kotu ce ta musulunci ba bare ya ce su yi rantsuwa. Lauyan Momi da ya tambayi Naila abu sai ta ce, "Eh, haka ne na yi." In ta gaji da tambayoyi ta ce, "Na gaji, ni ku yanke min hukunci na tafi na huta, an ba an ishe ni." Duk da haka ba a yanke hukunci ba sai da alƙali ya ɗage shari'ar ya ce sai an sake zurfafa bincike. Nan ma Momi ta saki kuɗi ta ƙarƙashin ƙasa. A zama na uku binciken gawar, tun kafin a binne gawar da aka auna an tabbatar guba Alhaji ya ci ya mutu. Sannan an ɗauko jakar Naila an kawo kotu, an tattara maganin gargajiyarta an kai an auna, su ma suna ɗauke da sinadarin guba kuma irin wacce Alhaji ya ci ya mutu. Momi sai murna take, ta san ƙulla-ƙullar da ta yi. Babu yanda za a yi da Naila, dole hukunci ya hau kanta. Ita ta matsu ma a yanke mata hukunci ta huta da tsare ta da ake yi cikin wanda ake zargi. Sannan tsoro take ji kar a gano ita ɗin mace ce. Dole alƙali ya yanke mata ɗaurinta na rai da rai a gidan yari. Ya ce kamar yadda ka furta in kana da gaskiya Allah zai fitar da kai. Ka yi lafazi mai kyau, kana da tauhidi Jamilu. Naila ta ce, "Oho, kuma dai ni dai ba zan ga mutuncinka ba tunda ka ƙara shari'a da wuri ba wani bincike." A wannan na ƙarshen Muhsin ne ya zo kotu kawai shi kaɗai. Bai yi kuka ba. Naila ta kalle shi ta ce, "Kar ka min kuka ne, ai za ka dinga zuwa ziyara. Ni namiji ne mai dauriya." Ma'aikatan ne suka tasa ƙeyan Naila wato Jamilu gaba. Za su wuce ta gefen Muhsin ta dafa shi ta ce, "Sai ka zo ziyara ranar akwai shoki wallahi." "Yaya, ba komai, kar ka damu, kar ka damu yaya, zan riƙe kaina." A haka aka wuce da ita a jikin kowa a sanye, babu wanda bai ji tausayin Jamilu ba. Shari'a sam da ganin yadda aka yi ta kasan alƙali da lauyoyi sun sha kuɗi. Kowa yana da kokwanton ba Jamilu ne ya aikata ba, da alamar tambaya kawai babu mafita ne. Ga Momi ta iya ƙulla-ƙullar tsiya. Muhsin ya fito zai hau lifan ɗinsa yana goge ƙwallarsa da hankacif. Misam ya dafa shi ya tsaya, hannu ya miƙa masa suka gaisa. Ya ce, "Kar ku damu, ku bari ɗanta ya dawo, ya iya ƙwato wa mutane haƙƙinsu. Yana da tausayi, na tabbatar da yana ƙasar wannan abun ba zai faru ba. Ba za a kulle Jamilu ba." Muhsin ya ce, "Ƙaddara ce, ba damuwa. Ba ni namba ɗinka saboda duk halin da ake ciki gaba za ka ji." Muhsin ya ba shi namba suka yi exchange sannan kowa ya tafi. Suka bi jirgi suka koma Abuja, Muhsin kuma ya yi gida. Yana shiga gida ya iske Umma tana ta kuka a falo tana cewa duk rashin jin Naila ne ya jawo, gashi nan na san ma an yanke mata hukunci. Muhsin ya ce, "Ai kuwa sai dai a yi mata addu'a. Wallahi ba wanda zai je mata ziyara da wuri tunda taurin kai ne da ita.
Taurin kanta ya ja mata. Abba yana zaune ya zuba tagumi, 'yan gidan sun yi jugum-jugum. Ana ta zuwar musu jaje, matar Muhsin tana zaune a gidan da 'yarta ko a jikinta. Ita a ranta ma Allah ya ƙara take, ta tsani Naila. Hajiya ta ɗagos ita ma tana gidan wajen Umma, har da zazzaɓi ta ce, jarabar kwaɗayina ne ya kai ni. Gashi ta hannuna abin ya biyo, wayyo ni ta ɗagos, ina zan sa kaina. Muhsin ficewa ya kawai ya tafi gida. Spark bai san komai ba sai yau Allah ya sa ya kira Kamal. Kamal ya haushi da bala'i ya ce, wallahi abin da kake ba tsari, bai dace ba. Sai ka bar me kake yi ka dawo Najeriya, mijin momi ɗinka ya rasu. Kamar saukar tsawa haka Spark ya ji maganar, ya ce, me ya same shi? Sai da cuta ake mutuwa? Magana ba za ta yi a waya ba. Malam, kawai ka dawo ƙasar sai ka ji komai. Spark kashe wayar sai ya kira momi, tana kallo ta ƙi ɗagawa, ta yi fushi da shi. Kiran duniya ta ƙi ɗagawa. Mima ya kira, duk suka ƙi ɗagawa. Kowa ya kira a family ba zai ɗaga ba saboda ya ɓata wa mutane rai. A ranar da yamma ya tattara ya sauka a Najeriya. Kamal ya je ya ɗauko shi a airport. Suna tafiya yana ba shi labarin komai tiryan-tiryan har ya gama jin komai da ya faru. Ya ce, wannan yaron ƙarya momi ta masa. Ai shi ya sa aka so kana gari time ɗin, cewar Kamal. Spark ya furta, yanzu yaron life in prison? Wallahi baka gan shi ba, son kowa ƙin wanda ya rasa. Kyau dai a wajensa har da na siyarwa, wallahi kamar mace ce. Tsaki Spark ya ja ya ce, ana zancen hankali sai ka kawo shirme. Bari zan ba a hankali, insha Allah wannan yaron ba zai yi life in prison ba. Idan momi ce ta aikata, gwara ita ta yi zaman gidan yarin. Na ji mutuwar nan saboda mijin momi shi ya ce na daina masa magana. Na biye masa, sai wata rana nake masa sannu amma baya amsa mu. Ban so hakan ba bro, gashi ya wuce. Ban kyauta ba. Kamal ya ce, shi yasa aka ce a dinga haƙuri da rayuwar duniya. Yanzu gashi nan ai ya mutu. Idan an ce ka canza hali kai a'a. Ya ishe ka Kamal, a cikin zafin mutuwa nake, kar ka dame ni, cewar Spark. Mutumin nan sai na bi masa haƙƙinsa. Allah sarki rayuwa, Kamal ya ce, wata rana mutuwar kanmu za ta zo. A fusace Spark ya ce, kanka dai ban da ni, yaushe na zo duniyar yaro da ni? Kamal ya dinga dariya, ake ɗauke jariri ma ƙarewar rashin daɗewa a duniya. Ashar ya ce, na ebo shekaru da yawa insha Allahu. A haka suka ƙarasa gidan momi. Labarin abin da ya faru kenan, Naila ta tsinci kanta a gidan yari ɓangaren maza. Ci gaban labari. Yau ma akwai kiɗan ƙoroso da rawa, kusan kullum sai an musu kiɗan ƙoroso da rawa a gidan yarin, amma iya ɓangaren masu ɗaurin rai da rai. Wata rana har da 'yan solo ana kawo musu domin nishaɗinsu. Wani lokacin kuma akwai ranar 'yan dirama, su ma suna zuwa cikin ɓangaren 'yan life imprisonment a musu saboda nishaɗi. Yau ranar ƙoroso ce za a yi da yamma har zuwa magariba. Kowanne ya zo inda tantiriya Naila yau ta zo ta yi kallo, ita ce baƙuwa. Naila ta ce, ba kiɗa ne a gabana ba, in fita daga gidan nan shine target ɗina. Dukkansu jin Jamilu suke a shashasha. Ɗan Indo yana shan sigari ya ce, idan ka fita ka yi magana na baka babban aiki wallahi. Ka je a baka bindiga banza, ka zauna ana maka sharri a banza. Ka yi na gaske, akwai bindiga don kutum kai Allah. Naila dariya ta ce, Allah ya tsare ni da kisan kai, tana maganar 'yan daudu har da shanya hannu. Ta ce, ni Jamilu duk wani iya shege da ni ake fara shi, ai mu ne wakilan sheɗan a hayye. Ɗan Indo zuciyarsa ta buga, wani burge shi Jamilu ɗan daudu yayi. Haka kawai ya ji yana masifar ƙaunar Jamilu. A ransa ya ce, ina ma mace ne Jamilu, ko a ce ni ɗan neman maza ne da na kwashi harka a wajen Jamilu. A hankali ya faki idon Naila tantiriya ya riƙe damtsenta tare da jawo ta. Ya ji wani laushin masifa, ya wani jashi tallau, ashar ya ɗura tare da ja da baya. Ya dafa ƙirji yana kallon Jamilu ya ce, amma kai tun a cikin uwarka dama ɗan daudu ne. Naila ta tsuke baki tare da furta, tunda na faɗo duniya ni dama babarmu ta ce kukana da nake maimakon a ji inya inya sai aka ji ana cewa zani zani, idan na shiɗe sai a ji kukan ya canja da sautin ɗan kwali. Ɗan Indo ya kwashe da dariya, Mula da ke gefensu yana jin hirarsu yana ta dariya. Ya ce, kai Jamilu, amma uwarka ta haifo ɗan iska. Naila ta yi fari da ido tare da shanye hannu tana tsuke baki, ta wani lashi labbanta sannan ta ce, yaranka ka daina gatsar sunana kamar kana gatsar rake, ka kira ni da Jamilu Tantiriya, haka nake.
Sai ta ɗauki mintuna kafin ta yi magana, sai ta tsaya ta gama karairaya da wani lanƙwashewa sannan take magana. Wani mai suna Farau-Farau shi ne ya kalli TK ya masa raɗa ya ce, "Ni fa tun da aka kawo yaron nan Jamilu, wallahi na faɗa matsananciyar ƙaunarsa. Ni ba mai neman maza ba, abin nan yana damuna." TK ya ce, "Abin da zan faɗa maka kar gane kenan, wallahi abin yana damuna. Kusan duk mutanen gidan nan ƙaunar Jamilu suke. Anya ba asirin farin jini ne da shi ba kuwa?" Cikin raɗa Farau-Farau ya ce, "Kaga, kaga, kalli yana murmushi, kalli. Don Allah bai yi kama da mace ba?" TK ya ce, "A macen ma full option. An ce jikinsa laushi kamar me. Mu je mu taɓa mu je." Mula da TK suka taho da niyyar taɓa hannun Jamilu su ji. Sai kuwa ɗan Indo ya ji wani uban kishi ya make hannun Mula ya ce, "Wallahi kana taɓa Jamilu sai na rushe maka haƙora." Sun san ɗan Indo sai suka koma inda suka taso. Nela a ranta ta ji daɗi sam ɗan Indo ya tsaya mata, ba wanda yake kawo mata wasan shirme saboda suna ganin abokin ɗan Indo ne. Nela ta juya ta kalli ɗan Indo ta ce, "Ina baka labari abokina." Ya ce, "Ina jinka." "Ai ina faɗa maka, ni idan na zo waje shaiɗan yakan ɓace ya ce oga ya zo. Har gaisuwa yake kawo min idan na shirga wata tsiyar. Ba dan gidan yari ba da yanzu na kashe auren yayana, amma kisan kai ba da ni ba." Ɗan Indo ya furta, "Menene a cikin kisan? Ai kawai wanda ya yi akuya kawai ka caccaka masa wuƙa. Ai ni billahi lazi da mai zarto nake amfani," cewar wani mai suna Baballe da ya tsomo musu baki. Shi da yake babban dattijo ne ma ya kunna sigari ya ce, "Maganin shege sai ɗan banza. Tantiriya Jamilu, ai kar ka sake a kawo ma raini ko a gidanku ne." Laila tana jin halin kowa iri-iri. Tunda ta zo gidan yarin ɗan ragowar tsoronta ya gudu, uban dawa yana wajen ya ce, "Ni ka san daga ina tsiyata ta fara? Maza nake wa fyaɗe in keta wa namiji haddinsa, ba komai ba ne duk girman gardi ne niyyar lashe masa tumba, ƙarya yake ko ubansa waye." Baki suka haɗe suka yi wata ashariyar shewa da ihu, suna da masifar yawa a wajen sun haɗa uwar daba. Wani da ake kira da Goje ya ce, "Ke tantiriya, wani tsiya kika yi a ƙasar nan ta alfahari, wacce kai da kanka Jamilu idan ka tuna kake jinjina wa kanka?" Nela ta ce, "Ni Jamilu ni ne wanda na saka budurci na a caca. Tun farkon fara dauduna ho ho ho," suka furta kamar wanda suka shuka abin arziki haka suke hirarsu. Fitsara da rashin mutunci a cikinsu ba a magana, akwai 'yan iskan da su tsirara ma suke wata rana a cikin uban kowa ya gansu. Duk wani sabon mai laifi da aka kawo shi gidan yarin, wala mace ko namiji, to fa kowa sai ya ji labarin an kawo sabo. Sai kuma an san waye, duk iskancin mutum akwai wanda ya ninka shi sau 100 a ciki. Suna zaune Nela ta ja ɗan Indo da Goje wanda suka fi mutunci ta ce, "Kwanan nan zan ɓace a gidan nan." Goje ya ce, "Ta wace hanya tantiriya?" Nela ta ce, "Ta ɓangaren mata, zan koma na yi shigar mata." Dariya suka sake ta ce, "Wallahi da gaske nake. Ta ɓangaren mata an fi samun damar guduwa idan ta kama. Daga faɗin mata sai bayan daji, kun ga kuwa sai fecewa." Goje ya ce, "Ai kuwa kana haurawa za ka kareraye. Ka kalli uban katangar gidan, tunaninka katangar banza ce, a banza za ka ga ƙartai suna kasa tserewa. Gashi yanzu an ƙara kwalabe da wayoyin shokin, kana taɓawa sai mutuwa." Nela ta ce, "Ba zan yarda da ku ba. To mun ji, yanzu ta ina za ka shiga ɓangaren mata har ka zauna ba a gane ka ba? Bari za ku gani, bari yayana ya zo zai kawo min kayan mata ku gani." Bikin Spark an saka rana, an saka bikin a kurkusa. Babu ɓata lokaci Momi ta matsa masa ba yanda ya iya. Sai masifa yake yi yau gidan su Asma'u ya je har gaban iyayenta ya musu wani. Ya ce, "Idan suka aura min ‘yarku ba ruwana da ‘yar uwa ce, zan iya kashe ta. Ni ne ajalinta, gwara ma ku janye ato. Ba abin da zai haɗa ni da ita." Ya faɗa ne don ya tsorata su a fasa auren. Ya ci gaba da furta, "Me zan ci da ‘yarku, ba na son ta, ko dole ne, ana so dole ne, don kawai kuna ‘yan uwana sai ku takura min." Baban Asma'u kuwa masifar son ‘ya'ya ne da shi, sai abin da yaransu suka ga dama shi suke yi. Baya yi wa yaransa faɗa bare a ce ba a son su. Shi idan kana son yaronsa to ka gama da shi. Tunda ya fuskanci Spark baya ƙaunar ‘yarsa, shi kenan ya tsani Spark yake mugun jin haushinsa. Saboda ya ga iyakarsa shi ya sa ya dage a yi aurensa da ‘yarsa. Ko tsawa idan ya yi wa ‘yarsa ya sa a ransa sai ya ɗaure shi. Sai ya yi amfani da muƙaminsa da hanya da kuɗinsa ya ga ƙarshen Spark a duniya. Suna jin Spark ya gama masifarsa ya fice ya bar gidan tare da shiga motocinsa suka bar gidan. Baban Asma'u ya ce, "Ni kuma bari na ga ƙaryarsa, bari a dawo da bikin nan sati ɗaya.
Idan ya isa ya mata ko tsawa ya gani, ni kuma ba rangwame, wallahi sai ya ƙara rayuwarsa a gidan yari. Kuma ba zan ma bar shi a gidan yarin Abuja ba, kar ma su je su yi cin hanci. A Lagos zan sa a ɓatar da shi. Ni dama ba na son yaron nan tunda ya taɓa ƙwace min wata kwangila da gwamnati ta bani. To masu sauraro, nan zan dakata, sai ku tara shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Tantiriya a Gidan Yari wanda Asma Baffa ta wallafa. Yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.